Ranka ya daɗe, akwai wani al'amari da ya faru da su ma'aikatan hukumar wutar lantarki, ko kuma in ce hatsaniya ta rashin jituwa tsakaninsu da ma'aikatan sojoji, inda al'ummar gari sun ji daɗin wannan al'amari da ya faru tsakanin sojoji da ma'aikatan hukumar wutar ta lantarki, wanda daga wannan hatsaniyar ba a sake samun wuta ba. Kusan an ɗauki sati ɗaya ba a samun wuta a nan cikin garin Birnin Kebbi. Shin kana ganin wannan jin daɗi da al'umma suka yi ya cancanci a ce an ɗauke musu wuta, ko ya al'amari?
Hukumar ba da wutar lantarki aikin ta ne ta ba jama'a wutar lantarki, su ko jama'a hakkin su ne su biya wutar da suka. Hukumar wutar lantarki bata ba da wuta ba, to matsala ta ce. Su ko mutane in ba su biya ba an ka yanke musu wuta, to nan da suke da matsala. To ba wutar a nan Birnin Kebbi dai ba rashin biya ba ne wajen tafiyar da al'amuran rayuwarsu, to gaskiya akwai kuntatawa. To da haka ina ganin wannan laifi, idan hukumar wutar lantarki bata ba da bayani katamamme ba, gamsasshe, wanda yasa take ɗauke wutar lantarki, to gaskiya kacokam ina ɗauka wannan laifi na hukumar wutar lantarki ne, ba na jama'a ba ne.
Jama'a masu kallon mu da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan tashar tamu mai suna MS Online Television, inda muke kawo muku rahotanni waɗanda suka shafi siyasa da kuma rayuwar al'umma ta yau da kullum. Kamar yadda kuka sani, har kullum muna bibiyan manya-manyan mutane waɗanda ke da haraka da kuma fashin baki akan lamuran da suka shafi rayuwar al'umma. A yau mun yi babban kamu inda za mu kawo muku hira kai tsaye ta musamman tare da tsohon mai shari'a kuma shugaban majalisar lauyoyi masu zaman kansu, wato Al-Sadiq Umar and Co Karama Law Chambers, wanda aka fi sani da suna Abakar Umar ko kuma Labbo Mai Shari'a. Ranka ya daɗe, muni maka barka da zuwa cikin wannan tasha.
Na gode ƙwarai da gaske.
Ranka ya daɗe, kacokam shirin namu zai ta'allaka ne akan matsalolin da ake huskanta na rashin wuta isassa ga al'ummar cikin garin Birnin Kebbi, wanda muke so mu samu ƙarin bayani daga gare ka. Shin wannan rashin wuta yana da alaƙa da laifin al'umma ko kuma ita hukumar bada wutar lantarki?
Alhamdulillahi, shi dai sanin kowa ne ita wutar lantarki tana ɗaya daga cikin muhimman abubuwa na cigaba. Duk inda ake cewa an samu cigaba ko modern society, to wuta tana ɗaya daga cikin abin da ake amfani da shi, jama'a suna amfana da shi, domin cigaba ba shi yiwuwa idan an ce al'umma ta ci gaba ba tare da wutar lantarki ba. To da haka idan an ce an samu matsalar wuta, a duba a gani laihi ne na al'umma ko na hukumar da ka ba da wutar lantarki. To wani abu ne wanda ya zan yana da harshen damu, domin saboda kamar yarjejeniya ce irin ta ciniki tsakanin hukumar ba da wutar lantarki da jama'a. Ita hukumar ba da wutar lantarki aikinta ne ta ba jama'a wutar lantarki, su ko jama'a hakkinsu ne su biya wutar da suka sha. To idan an ka ce an samu matsala, to ina ne matsalar ta fito? Idan hukumar wutar lantarki bata ba da wuta ba, to matsala ta ce. Su ko mutane in ba su biya ba an ka yanke musu wuta, to nan da suke da matsala. To ba wutar a nan Birnin Kebbi dai ba rashin biya ba ne, saboda mu dai abin da muka fuskanta 'yan kwanakin nan ko cikin ɗan lokacin nan, abu ne wanda ba mu saba da shi ba a Birnin Kebbi. A kawo wuta cikin minti 10 a ɗauke, a kawo wuta cikin minti 10 a ɗauke, a kawo wuta cikin awa 2 a ɗauke. To wannan saɓawa ne daga hannun kamfani zuwa ga services ɗin da ya kamata shi wa al'umma. Domin idan ya zamanto cewa ana zakkowa ana ɗauke wuta ba tare da an yi la'akari da mutanen da ka amfani da ita ba wajen sana'arsu, wajen jin daɗinsu, wajen tafiyar da al'amuran rayuwarsu, to gaskiya akwai ƙuntatawa. To da haka ina ganin wannan laifi, idan hukumar wutar lantarki bata ba da bayani katamamme ba, gamsasshe, wanda yasa take ɗauke wutar lantarki, to gaskiya kacokam ina ɗauka wannan laifi na hukumar wutar lantarki ne, ba na jama'a ba ne.
Ranka ya daɗe, Akwai wani al'amari da ya faru da su ma'aikatan hukumar wutar lantarki, ko kuma in ce hatsaniya ta rashin jituwa tsakaninsu da ma'aikatan sojoji, inda al'ummar gari sun ji daɗin wannan al'amari da ya faru tsakanin sojoji da ma'aikatan hukumar wutar ta lantarki, wanda daga wannan hatsaniyar ba a sake samun wuta ba. Kusan an ɗauki sati ɗaya ba a samun wuta a nan cikin garin Birnin Kebbi. Shin kana ganin wannan jin daɗi da al'umma suka yi ya cancanci a ce an ɗauke musu wuta, ko ya al'amarin yake?
Shi dai batun a ce an samu hatsaniya tsakanin sojoji ko su jami'an tsaro da hukumar wutar lantarki, ni dai haka nike jin labari ga jama'a ko kuma ga social media. To duk abin da ya zan an ce allegation ne ko ƙage, to mutum ba shi iya tabbatar da shi abin da bai gani ga idonsa ba. Domin idan an ce sojoji sun tahi sun yi wata hatsaniya da hukumar ba da wutar lantarki ko kuma jami'anta, to shin waɗanne sojoji ne? Don kamata ya yi zamanto cewa a tuntuɓi hukumar soja, shin mutanenta sun tahi hukumar ba da wutar lantarki sun yi wani abu da ba daidai ba? Wannan ina jin hukumar soja ɗaya ce ke da hakkin ta tabbatar da wannan. To sannan batun a ce mutanen gari ko kuma wasu jama'a sun ji daɗin wannan abu, to gaskiya ni ba ni iya tabbatar da shi. Domin saboda har in an ce ana zargin wani ya taka doka, a ce wani ya ji daɗi, to ina ganin wannan ba wayewa ba ce. Don bai kamata shi zamanto cewa idan ana samun matsala ta rashin wuta ba, bai kamata a ce wani ya tafi ya bugi wani ko ya yi ma wani wani abu ba. A'a, ai akwai tanade-tanade na dokoki. Domin saboda kamar da na faɗa tun daga farko, ita yarjejeniya ce tsakanin hukumar ba da wutar lantarki ko kamfanin ba da wutar lantarki da jama'a na saye da sayarwa. Don haka idan babu dalili na ɗauke ma mutum wuta, an ka ɗauke masa wuta, to yana da hakkin shi je kotu shi sa ƙarar hukumar wuta. To ya yi yarjejeniya da su, gashi shina sana'a kaza, ko ko shina jin daɗin wuta ta ya aje wani abu cikin firiji, ko ko an sako wuta wani abu ya lalace babu gaira babu sabat, to yana da ikon shi ƙarar hukumar wutar lantarki a nema masa hakkinsa, a biya su diya abin da ya ɓaci ko hasarar da ya yi. Da haka ina ganin ba abu ne wanda ya zamanto cewa mutane a ce sun ji daɗin wani abu ya faru na rashin jin daɗi ba na karya doka. Domin saboda shi abin da a hakkin mutane waɗanda suka waye, to su bi hanyar da an ka waye su furta abin da ke damun zuciyarsu, amma ba wai mutum shi nuna ya ji daɗin abin da ba akan shari'a ba.
Masu kallonmu da sauraro, kar dai ku manta kuna tare da tashar IMS Online Television, inda muke kawo muku hira kai tsaye ta musamman tare da gogaggen masanin shari'a, wato Alhaji Abubakar A. Umar, wanda aka fi sani da suna Labbo Mai Shari'a. Kar ku manta kuna iya shiga ku danna alaman ƙararrawa domin ku ci gaba da samun rahotanninmu, kana ku danna subscribe. Za mu ta yi hutun takaitaccen lokaci, ku dakace mu. To jama'a masu kallon mu da sauraro, barkanmu da dawowa hutun takaitaccen lokaci. Yanzu kuma hirar tamu za ta ci gaba. Ranka ya daɗe, mutane suna ganin cewa ba cinya ba ƙafar baya, inda aka ga cewa hukumar wutar lantarki ta ɗauke shi ainihin wannan shugaban hukumar ta na, ana iya cewa area unit, inda aka canza mishi wurin aiki, kuma kamin yanzu an kawo wani wanda zai maye gurbin shi, amma kuma duk da haka matsalar wutar bata gushe ba. Har yanzu al'ummar cikin garin Birnin Kebbi suna fama da wannan matsala, inda ake ganin cewa kankara ta ruwan sanyi idan za a saita sai an saita wasu wurare ₦100, wasu wurare 150. Ya kake ganin wannan lamari?
To, shi game da canjin wurin aiki na ma'aikaci, to hakki ne na hukumar da ta ɗauki wannan ma'aikaci aiki. Sannan shi kuma hakki na jin daɗin waɗanda ake wa aiki, to su ko hakkinsu ne su bibiyi hakkinsu. Shin suna samun gamsuwa da aikin wanda an ka kawo koko ita hukumar gaba ɗaya? Don saboda mutum game da harkar aiki ba dabo zai yi ba. Idan akwai abin da zai yi aiki, zai yi aiki. In babu abin da zai yi aiki, in an canza ma'aikaci so 100, to gaskiya ina ganin ba za a samu ci gaba ba. Abin da za a dibawa shi, ita hukumar lantarki, irin transfomomin da ake buƙata cikin Birnin Kebbi domin su ba da wuta da yadda ya dace, ta saka su ko ba ta saka su ba?
Idan an ka bincika ta saka su, to ma'aikatan da an ka kawo suna aikin su bisa ga yadda ya dace tsakani da Allah ko ba su yi? Wanda bai aiki ne tsakani da Allah, to hakkin hukumar da ta kawo shi ne ta yi ƙoƙari ta canza shi, ta kawo wanda ke iya aiki. In kuma kayayyakinta na aiki ne ke da matsala, to sai ya kamata ta canza su. Domin galibi ana ganin da cewa kamar cikin gari ba a samun wuta, amma sai an yi la'akari da irin ababuwan da ake amfani da su cikin gari, da irin transformomin da akwai cikin gari. Yanzu akwai injimomi masu nauyi irin su na sussuka gumi, irin injimomi na walda, da irin air condition da ake amfani da su da ofisoshi da gidaje. To in ka diba irin transformer da za a sa ƙauye, kila za a je yanzu irin ƙauye irin su Harasawa da an ce suna da wuta, da wasu ƙauyuka, kila Harasawa yanzu za ka je za ka samu gidan da babu ko air condition. To kaga babu abin da zai sa transformer da akwai Harasawa ta yi nauyi. Kaga kuma kila injimin sussuka gumi kila babu biyu ko uku. Wannan bai sa wannan transformer ya zama cewa ta yi nauyi ƙwarai da gaske sai ta tsaya ta huta. Amma yanzu nan in ka diba yanzu irin cikin garin Birnin Kebbi, hita batun ma'aikatan nan gwamnati, cikin gari ɗaya kawai mutanen da adda air condition ai ba za ka iya lissafa su ba, domin saboda Birnin Kebbi ba ƙauye ba ce, birni ne na jiha sukutun, babban birni. To don hakan ga akwai buƙatar ita hukumar wutar lantarki ta inganta kayayyakinta, na'urorinta da ke ba da wutar lantarki. Da hakan ga kuma sannan idan akwai ma'aikatanta waɗanda ke da sakaci wajen gudanar da aikinsu, domin saboda da dama akan je layi ɗaya zai kwaɓewa a ta yi tashar su a iske babu wanda zai zakkuwa ya zo ya gyara wannan layin da ya kwaɓe. Wannan sakaci ne ƙwarai da gaske. Don hakan ga mutanen gari su ko hakkinsu ne su rubuta su kai rubuce, kuma in abin ya gagara sun ga wasu ababuwan suna lalacewa, hakkinsu ne su kai hukumar nan ta ba da wutar lantarki ƙara ga kotu, a ga shin mi kotu za ta yi, za ta bi musu kadin hakkinsu ko ba za ta bi musu ba. Domin mun gani ko cikin yanzu shekarar nan da ta wuce, na ga a Port Harcourt akwai wani da ya zama cewa aka kace mishi wuta babu gaira babu sabat. Ina ganin kotu ta bashi diya ta kai kusan ta miliyan 100. To da hakan ga saboda muhimmancin ofis ɗi ne da irin abubuwan da yake gudanarwa da irin hasarar da yi. To da hakan ga mutane su shiryi rungumar zamananci da ilimi na zuwa su bi kadin hakkinsu duk inda ya dace. Kada su yi bore, kada su yi komi, amma su bi wannan abin ta hanyar hukuma. Na tabbatar da kotu za ta sa a biya su diya idan wani abu ya lalace tsakani da Allah.
To masu kallon mu da sauraro, kamar dai da Hausawa ke cewa laifin daɗi ƙarewa. Duka-duka a nan za mu ja ragamar linzamin wannan shiri. A bisa ga haka muke roƙon ku da ku shiga ku danna subscribe, kana ku danna alaman ƙararrawa, saboda ku ci gaba da samun rahotanninmu idan mun ɗaura. Ma'assalam.